Masu magana na cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Wannan shine kaso na huɗu daga cikin bidiyon da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano yake saki game da ɓarauniya Shamsiyya. A cikin wannan yankin na bidiyo, waɗanda yankunan bidiyo ne guda biyu muka haɗe su, za mu je yin tsokaci game da yadda suka yi ta bibiyar waɗannan ɓarayi har ƙarshe suka ci nasarar damƙe su. Daga bisani bidiyo na biyu ya zanta da su ɗaya bayan ɗaya a taƙaice game da irin wannan mugun abu wanda suke aikata. Dukansu ɓarayin ne kamar da kuke ganin su a jere, su biyar rigis, huɗu maza ɗaya mace, wacce ita ce ogarsu, ita ce uwar gijiyarsu, ita ce mai ba da umarni a yi kaza a bar kaza, kuma ita ce kingpin mai shirya dukkan waɗannan abubuwa na sace-sace wanda suke aiwatarwa.
Tun farkon shekara ta 2024 mun yi ta samun ƙorafe-ƙorafe daban-daban daga unguwanni daban-daban. Akwai wata matashiya wadda ake zargin tana shiga gidan matan aure, shaguna na mata da kantuna, ta nemi su sata, musamman satar waya, wanda kuma ba iya nan abin yake tsayawa ba. Bayan an yi satar waya, in akwai kuɗi a account ko akan sim ɗin mutum, gaba ɗaya a sace. Wani abu an same shi a police station daban-daban, ƙorafe-ƙorafen wanda dabara suke, yau idan suka je nan ariyar, gobe sai su je nan. A ita wannan matashiya sun kware wajen amfani da adaidaita sau, wato tana shiga tana ɗaukowa wayar sai su fita a guje, wanda kuma akwai waɗanda take kaiwa na musamman, wanda kuma daga nan wato akwai wanda ake zuwa ake siyar da wayoyi a wurinsu, sannan kuma wanda yake aiki ta ɓangaren transfer shi ma daban yake. Ita ce jagorar wato wannan runduna ta barayi, wanda kuma da ƙorafe-ƙorafen yayi yawa daga wurare daban-daban, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ba da umarnin duk inda take a kamo ta, kuma ko wasu waye suke aiki tare da ita a tattaro su. Ranar 21 ga watan 12 na wannan shekara ta 2024 'yan sanda sun kai ga kama wato Shamsiya, wato wanda aka same ta, wanda daga nan kuma aka dawo da ita ranar 21 ga watan 12 na wannan shekara ta 2024 da ta gabata zuwa babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Da aka fada da bincike, ta tabbatar da cewa ita barauniya ce, kuma ta je wuraren ma da ba za ta iya tuna ba dan abin ma da yawa, wanda kuma bincike kai ga an kama waɗansu matasa. Farkon wanda aka fara kamawa wato shine wani mai adaidaita sau mai suna Idris Yusuf, ɗan kimanin shekaru 23 da ke unguwar Rimin Kebe a nan jihar Kano, wanda ya tabbatar da cewa sana'arsa wato jan adaidaita sau, kuma shi yake ɗaukar ta wuri-wuri, tana biyan sa kuɗi daga kimanin 20,000, 25,000 kowace rana. Ranar kuma da aka fita ba a yi sa'a ba, akan bi ta bashi har sai an dace sai a biya shi, wanda kuma ya tabbatar da cewa ya san harkar da take ta sata. An kamo wani saurayin ta shi ma mai suna Alhassan Dahiru, ɗan kimanin shekaru 24 da ke unguwar Gama a nan cikin garin Kano, wanda ya tabbatar da cewa tsohuwar budurwarsa ce, wanda kuma bayan sun rabu amma sun ci gaba da mu'amala na karɓan wayoyi da yake a wurinta yana kaiwa ana siya. Bayan shi an kama wani mai suna Abdulmajid Haruna, ɗan kimanin shekaru 27, wanda shi wancan saurayin Shamsiya ya kai masa wayoyi na sata ya siya, wanda an samu wayoyi guda shida a wurinsa. Haka zalika kuma an kai ga kama wani matashi mai suna Salim Awali, ɗan kimanin shekaru 21 da ke unguwar Tudun Murtala. Salim an kama shi bayan yi mata aiki da yake musamman wato a ba da account wanda ba za a gane ba, a karɓi kuɗin mutane da sunan za a mayar musu da kayan su, amma fa sai sun ba da kuɗi, wanda a ƙarshe su bi babu ba wayoyin ba kuɗin da suka kai, wanda shi ma ya zo hannu. Gaba ɗayansu su biyar har ita suna babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai a nan jihar Kano, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Salman Dogo Garba ya ba da umarni ita Shamsiya Adamu, 'yar kimanin shekaru 19 da ke unguwar Brigade a nan Kano, da sauran matasan a ci gaba da gudanar da bincike, kuma da zarar an kammala a gurfanar da su a gaban kotu. Zuwa wannan lokaci mun samu korafe-korafe guda 30 wanda aka tako aka zo Bompai aka shigar, musamman mata sun fi yawa, sannan kuma da kiran waya guda 20 wanda su ma sun ce suna nan tafe, kuma da zarar an kammala binciken za a gurfanar da su a gaban kotu.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani, to wannan runduna ce guda wadda mace ce shugabar wannan runduna, amma fa runduna ce da waɗanda ake zargi da sata. Mun samu ƙorafe-ƙorafe da yawa daga gidajen matan aure, daga mazajensu da kuma wasu matan auren akan cewa an shiga gidansu an musu sata. Akwai wata matashiya ta shiga, ko ta ce za ta yi siyayya ko wani abu makamancin haka, sai ta yi sata.
Wato ta ɗauke musu musamman waya ta fita daga gidan. Wannan ce ta sa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ba da umarnin duk inda wannan matashiya take wato a kamo ta. Wanda kuma bayan sun je unguwa uku an yi wannan abu, a 'yan sanda na Zaria Road a ƙarƙashin jagorancin DPO CSP Abubakar Safana aka kai ga nasarar kama wannan matashiya da kuke ganin ta daga farko. Bayan an kama ta, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya sa an dawo da ita babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda daga baya kuma aka kama waɗannan matasa da kuke gani guda huɗu wato a nan babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, wanda kuma an kama su ne wanda daga wanda suke fita aikin tare da satar, sai kuma wanda suke siyan kayan satar, da kuma wanda yake karɓa a wurin ta ya siyar. To a nan dai da kuke gani gaba ɗaya ga su nan dukan nan muna da mata guda 21 wanda suka zo, ba fa biki suka zo Bompai ba ko wani abu, duka sun zo ne da korafi irin wannan na kan cewa wato wannan matashiya sun gane ta, ita ce ta shiga gidansu ta musu wannan sata. Amma dai bara na dan tambaye su kuji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Me ya faru da ku ne gaba ɗaya?
Gidajen mu take shiga take sace mana wayoyi.
To ku dai ga taƙaice a bara me ke tun daga ake a kusa.
Gidana ta shiga da ke unguwar Kurna ta ɗauke mun waya ta iPhone 12 Pro Max, sannan da na kira ta buƙaci in bata 100,000 za ta ban, ba 100,000 ba waya.
Kin ba da 100,000 kuma?
Na ba da 100,000.
Wace ce?
Shamsiya ga Ga ta nan.
Tana ina? O, kin gane ta?
Na gane ta.
To ina wannan mutumin? Kai kuma a taƙaice me ya faru da kai?
To suna na Sunusi Ibrahim Goron Dutse, Layin Reka. Ta shiga gidana ta ce ina mata gidan. Mata gidan ba ta nan. To akwai yarinya ta ce ta kama ta ruwa. To sai ta ɗebi iPhone guda biyu ta fita. Kafin ta zo ta shiga a daidaita sau ta gudu.
Ita wa kenan?
Ita Shamsiya.
Yanzu waye gane ta?
Akwai yaro a waje.
To.
Shi ne gane ta.
A kun ji dai a abubuwan da suka faɗa, amma dai ga ta za ku ji daga bakinta. Yanzu haka dai ga mutane 21 nan, wanda kuma mun tabbatar da cewa daga rahotannin da muka samu a baya mutane da yawa za su iya zuwa. Kallo ni nan. Me sunanki?
Shamsiya.
Ke magana zaki min da ƙarfi.
Shamsiya.
Shamsiyawa.
Yusuf Adam.
Shekarunki nawa?
19.
Unguwa?
Brigade.
Kin ji abubuwan da matan nan suka faɗa?
Eh.
Da wancan mutumin?
Eh.
Me gaskiyar abun?
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
Me kika yi? Gaya mana abin da kika yi.
Sata.
To gaya mana da ke satan.
Kawai zan je siyan abu ne, in na ga waya sai na ɗauka.
Dama kin san ana siyar da abu a gidan ne?
Mm.
To yanzu misali a kin shi wani unguwanni da wani unguwanni kika fi zuwa?
Gaskiya ban san sunan unguwan nan ba, sai dai aka yi ni.
Ke ina ce?
Brigade.
To kin yi kamar shekara nawa kina wannan abun?
Ban yi shekara ba.
Na?
Ban yi shekara.
Zai wata nawa?
Gaskiya zai yi wata 6 ko 7.
Kamar a taƙaice to kin samu wayoyi sun kai nawa?
Gaskiya za su yi 20.
20. Ya yake da su?
Siyarwa nake.
Wa yake bawa?
Abba.
Ya kuke da shi?
Kawai ina siyan mai.
To me kike yi da kuɗin?
Kayan shaye-shaye nake siya.
Kamar me da me da me?
Syrup.
Wane iri?
Syrup.
Sai me?
Shikenan.
Suna?
Sunana Alhassan Ɗahiru.
Unguwa?
Gama.
To ka ji abin da ta faɗa?
Na ji.
Me da me kake sha?
Ba komai.
Ya kuke da ita?
Waya take kawo min nake siya.
Ta kawo ma wayoyi sun kai nawa?
Wayoyin da ta kawo min ne gaskiya wanda na sani guda 10 ne kawai.
Kun kai wata nawa ko shekara nawa kuna tare da ita ana wannan abu?
Gaskiya ni ba mu daɗe da ita ba.
Wata nawa?
Bai fi wata 2 ba ni a tare.
Suna?
Idris Yusuf.
Kai mun magana da ƙarfin ka.
Idris Yusuf.
Ko bata sake ka ba ne. Me da kake sha?
Idris Yusuf ba, ina shan taba.
Wace irin taba?
Taba wiwi.
Wiwi kake sha? To ba mu labari, kai me kake yi?
Ni direban adaidaita sahu ne. Idan ta gida ta ɗauko waya za ta zo ta hau babur na. Idan irin an biyo ta za ta ce in ja babur na mu tafi a guje. In kuma ba a biyo ta ba za ta ce mu tafi ma a hankali.
Ka san abin da take ma?
Eh, na san.
Kamar nawa take baka in an yi?
In har dare muka kai da ita tana ban 20,000. In kuma rabin rana muka kai da ita tana ban 10,000 ko dubu goma sha
Kun kai tsawon wani lokaci kuna a wannan tare?
Ni gaskiya duka ba mu daɗe da ita ba muna abun tare da ita.
Suna?
Abdulmajid.
Kai, suna?
Abdulmajid Haruna.
Shekaru?
27.
Unguwa?
Kama.
Kai kuma me kai? Nuno min nan.
Waya Abba yake bani amma ban san sata bane.
Kai bawan Allah. Ina abban?
Kai san.
Da rasu yake kama da kwalaye?
Wani lokaci zai ce zai kawo min kwali ko da sai.
Nawa kake siya?
To yadda Guda shida ga sanan.
Yanzu waya nawa aka samu a wurinka? Kun ji dai ko? Kai me kai?
Ni suna na Salim Awwal.
Na.
Classmate ɗina ne ya kirawo ni ya tura mun.
Waye classmate naka a ciki?
Abba.
Wannan mai sau?
A wannan.
Wancan na farko?
Eh, ya tura min 100,000 kuma ce min yayi abokinsa ne zai tura mai.
To, kamar yadda kuka ji dai, gaba ɗaya suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Muna amfani da wannan dama mu ja hankali al'umma ana kula, musamman irin waɗannan mata da suke shiga irin waɗannan gidaje, wanda kuma daga baya sai ka ji an ce an yi sata. Ana kula da su sosai. Duk wanda ya gane wannan ko wani a cikinsu ko ita wannan, kai tsaye za ku iya kiran mai binciken a lambar waya kamar haka: 08032617800. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Da zarar an kammala binciken za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Kaga sharrin fa ƙwaya kenan, duk shaye-shaye ne ke kaita.